Taron, wanda suka gudanar a jihar Kaduna, ya fi mayar da hankali kan dawo da haɗin kai da ƙaunar juna tsakanin al'ummar yankin Arewa, ajiye bambancin addini, ƙabilanci domin a gudu tare a tsira tare. Kazalika an tattauna muhimman hanyoyin inganta rayuwar al'ummar yankin Arewa baki ɗaya. Gamayyar tuntuɓa don dawo da haɗin kai da martabar yankin Arewa, wato Arewa Movement for Good Governance AMG2, ce ta shirya gangamin mai taken ƙalubalen da ke tunkarar Arewa da ke buƙatar mayar da hankali da sake tunani. Gamayyar ta fitar da matsayarta game da wasu sabbin tsare-tsare na gwamnati, musamman sake fasalin haraji da ake hasashen zai haifarwa Arewa koma baya. Babban mai gabatar da jawabi lokacin taron, Dr. Usman Bugaje, ya ce talauci, rashin tsaro da cin hanci da rashawa sun yi wa Arewa katutu. Da yake gabatar da ƙasidarsa a zauren, Farfesa Sadiq Abubakar Umar ya ce shirin sake fasalin haraji na gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta saɓawa dokokin ƙasa.
Ai tun da kundin tsarin mulki ya faɗi abu biyar da za a tara kuɗin ƙasa, an tara yadda za a raba su. Ai maganar in an tashi sake wani raba wani abu, wani ɗan ɓangare na kuɗin shiga na ƙasa, ai ba yadda za a tsallake wannan abun da kundin tsarin mulki ya faɗa, a kawo wasu abubuwa kaɗai a ce sai guda uku nan. Sun saba kundin tsarin mulki.
Rabaran Dr. Yakubu Pam, wanda shine shugaban taron.
Wannan babban taro ana shiri ne domin haɗin kan mutanen Arewa mu zama ɗaya. A bayan haka mu kuma bari maganan rikice-rikice da juna da muke yi, rashin fahimtar juna a shashin addini da wasu ɓangare da yana kawo mana raban kai, kuma mu fara ya kai wanda yara suna je su bubbuge mutane da sauransu.
Da yake nashi jawabin, mataimakin shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa CNG.
Ƙudurin yana nan a majalisa, bai riga ya zama doka ba. Shi yasa aka taso din domin a tunkare shi a ga cewa ba a bari abin ya tabbata ba domin kar ya cutar da al'umma.
Ya za ku da ƙalubalen gwamnoni da suka riga suka ara suka yaba?
Eh, sun yi iya bakin ƙoƙarin su, su ma sun ja da farko da aka zo aka samu daidaito a wurin su, bukatun su suka biya, suka janye, sun fitar da nasu matsaya. Mu kuma yanzu aiki ya rage gare mu, mu ci gaba da wayar mu da al'umma kai, kuma mu ci gaba da kira ga gwamnati cewa mu ba mu yarda da wannan tsarin ba. Mu in son samu ne shi wannan dokan haraji da aka gabatar a gaban majalisa, musamman ƙarin shi wato VAT da ake so a ƙara shi daga kaso 7.5 ya kai zuwa kaso 10, daga kaso 10 kuma nan gaba a ƙara shi kai kaso 15. In son samu ne gwamnati ta maida mana shi ya koma kashi 3%. Mu kiran da muke kenan, musamman a ƙungiyar da nake ta CNG, kiran da muke ma gwamnatin tarayya shine a maida wannan haraji ya koma kaso 3, saboda halin da 'yan ƙasa suke ciki na mawuyacin hali da ƙuncin rayuwa da talauci.
Shi ma da yake halartar taron, babban malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmed Gumi ya ce lokaci ya yi da talaka ya kamata ya barranta da maƙiyinsa.
Talaka wani lokaci wallahi muna tausayin talaka, ko muna son duk abin da zai alherin talaka shine muke fata. Amma abin da muka gane, domin jahilci da talauci da kuma rarraba kai da aka yi, mun ga cewa lallai talakan nan fa wataƙila sai wahala kuma za ta iya dawo da shi ya gane mutanen da ke son shi. An kai wannan lokacin a yi maganan nan. Saboda haka muna kiran irin wannan taro da aka yi, gaya wa talaka cewa ga maƙiyanka, ga masu sonka. Kuma in yana son walwala da ci gaba, to dole sai ya barranta daga maƙiyan shi. Kuma maƙiyan nan a fili suke.
Taron na fatan sake tunanin al'ummar Arewa don zuba musu sabon tunani, kishin kai da kai, ƙaunar juna da fuskantar zahiri kai tsaye. Dukkanin masu ruwa da tsaki daga dukkanin jihohi 19 na yankin Arewa, malamai da matasa da dukkanin waɗanda abin ya shafa ne suka halarci taron. Ƙarshen rahoton kenan daga jihar Kaduna. Shaibu Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.